Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗin Jabeery TV a wani sabon bidiyo kamar yadda muka saba. A yau na zo muku da wani application wanda na tabbata zai matuƙar ƙayatar da ku, musamman ga wanda suke da budurwa kenan, ko kuma ko in ce ɗaya, ko kuma wani makamancin haka. Ok, to kai tsaye ku biyo mu zuwa cikin bidiyon. To amma kafin mu fara bidiyon, idan wannan shine farkon zuwanka cikin channel ɗin ko kuma cikin page namu, idan a Facebook kake kallo, ka danna mana alama ta follow, sannan kai liking, kai sharing na bidiyon. Idan kuma a YouTube ne, ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Ok, to kamar yadda na faɗa, za ka iya amfani da shi wajen ɓoye application da ya shafi wato waya ta Android. Kamar yadda kuka sani, akwai application da ake amfani da su, misali akan iya ɓoye su. Kamar yanzu akwai application da ake amfani da shi wajen sauraron wayar da mutum yake. Misali, za a iya tura ma shi a cikin wayarka. Duk wata waya da kake yi ta duniya akwai backup a cikinsa da za a yi, sannan za a sa masa email ɗin da idan ya ɗauki wannan wayar da kake yi zai tura sa kai tsaye ba tare da an ɓata lokaci ba. To kawai kai tsaye za ka ga waɗannan application ɗin kuma ko da aka buɗe cikin wayarka ba za ka gansu ba. Saboda me? Saboda an riga da an ɓoye su. To kawai kai tsaye wannan application ɗin da zan baka dama zai baka dama ne ka ɓoye dukkanin wani application da baka so a dinga gani. Misali, kamar masu amfani da gallery, za ka iya, misali, kaga dukkanin wanda ya karɓi wayarka ba abin da yake fara shiga ce cikin gallery. To za ka iya ɓoye ta a cikin wannan application da zan nuna ma. Sannan kamar yadda na faɗa, ga wanda suke sanya application da yake shafi ɗaukan bayanan waɗansu, sukan iya amfani da irin waɗannan application ɗin domin su ɓoye su a cikin waya ta Android. To kawai kai tsaye zan sama link ɗin a description na nan bidiyo. Idan a YouTube kake kallo, zai kai ka cikin channel ɗin mu ta Telegram. Kawai kai tsaye install ɗinsa za ka yi. Mun riga mun samu kushi a cikin channel ɗin mu ta Telegram. Idan kuma a Facebook kake kallo, misali kamar haka, za ka iya zuwa wato kan sunan bidiyon, misali ko in ce wajen comment na farko. Idan ka zo wajen comment kamar haka, sai ka taɓa wajen comment ɗin kamar haka. Wanda kana zuwa misali kamar haka ga bidiyon, misali, sai ka taɓa wajen comment kamar haka. Idan ka taɓa wajen comment, za ka ga misali gashi na an ce ma ga bidiyon nan, ko in ce ga link ɗin application ɗin. Kana taɓawa zai kai ka zuwa cikin channel ɗin mu ta Telegram. Kawai mun riga mun sa muku shi, kawai sai dai ka install ɗinsa ba tare da ka sha wahala ba. Ok, to kai tsaye da zarar ka sauke application ɗin, za ka gan shi. Wannan ita ce fuska ta application ɗin kamar haka. Za ka gan shi siffar su ɗaya da calculator, to amma sai dai akan iya amfani da shi wajen ɓoye abubuwa da suka shafi wato application. Kai tsaye duk wani application za ka iya amfani da wannan application ɗin ka ɓoye shi a cikinsa ba tare da an gan shi a cikin waya ba. To kawai kai tsaye za mu buɗe shi kamar haka. Da zarar mun buɗe shi, zai bamu wannan fuska kamar haka da kuke gani. To amma zai baka dama ka saita wato ainihin password guda shida kenan misali. Da dole sai ka sanya waɗannan password guda shida sannan zai baka dama ka buɗe. To yanzu misali idan muka sa haka, kun gani kamar haka, ya tambaye mu tabbatar da cewa mun sa wannan password ɗin daidai. To sai mu ce eh, mun riga mun sa daidai, gashi nan 123456. To sai mu taɓa confirm a daidai nan wajen kamar haka. Muna taɓa confirm a daidai nan wajen, zai ƙara ba mu wannan fuska kamar haka da kuke gani. Yanzu misali, ba ga mun riga mun sa waɗannan password ɗin 123456 ba? To kawai kai tsaye sai mu zo mu sa su kamar haka, 123456. Muna taɓawa sai mu taɓa wajen da aka sanya plus kare kamar haka. Kun gan shi nan kamar haka, gashi nan muna taɓa plus, za ku ga ya bamu wannan fuska kamar haka. To za ku ga abin mamaki, yanzu anan dukkanin su zai bamu dama mu ɓoye kowane irin application ne. To amma sai dai za ka ga yana ɗan baka talla, sai dai ka dinga katsewa kamar haka. To wannan ita ce fuska ta cikin wato ainihin wannan application ɗin. Yanzu misali gashi ne yana nuna mana yanda za mu taɓa shi ne wajen wannan plus ɗin a daidai nan wajen kamar haka. Muna taɓawa, abin da zai yi, yana nuna mana mu ja sama kamar haka. Ga wata yar alama a daidai nan wajen, sai mu ja sama. To kun ga ya kawo mana dukkanin wasu application da suke cikin wayar mu. To yanzu misali ina so ku gane wannan application ɗin kamar haka. Bari an ɗan fita. Wanda application ɗin kun gan shi a nan, wannan shine application ɗin, kun gan shi. To yanzu bara na koma can cikin wato ainihin wannan application ɗin namu kamar haka. Bari an ƙara sa wannan password ɗin. Ok, kai tsaye bayan mun ya kawo mu wannan fuskar, sai mu jawo ƙasa kamar haka. Dama na nuna muku wannan application ɗin a baya. To yanzu bara mu ɓoye shi, zan yi adding ɗinsa zuwa cikin wannan application ɗin, sai mu koma can nuna muku da muku tabbatar da cewa application ɗin yana aiki. To sai in taɓa shi kamar haka. To ina taɓawa zai bani wannan fuskar, sai na taɓa import hide dual. To sai mun taɓa shi kamar haka. To muna taɓawa anan zai ƙara kawo mana talla, sai mu ƙara katse wannan tallan da zai bamu kamar haka da kuke gani. Ok, to kawai kai tsaye gashi nan kamar haka yana zagawa. Za mu ɗan jira shi kaɗan, da zarar ya gama zai nuna mana ya kammala ɓoye wannan application ɗin. Sai mu ɗan jira shi kaɗan kamar haka. Ok, to gashi ya kusan gama zagayawa. Da zarar ya gama zagayawa za ku ga Ya nuna mana cewa ya riga da ya ɓoye mana. Ko da a ce mun koma can, ba za mu iya ganin wannan application ɗin ba. Ok, to gashi nan ya kammala kamar haka. Kamar haka, kun gan shi ne ko? To yanzu bara na fita. Yanzu duk duban da zan yi a nan, babu yadda za a yi na ga wannan application ɗin, saboda na riga na ɓoye shi a can. Duk yanda zan yi, ba zan gan shi a nan ba. To kawai kai tsaye, yanzu misali na nuna muku yadda za ka ɓoye application. To yanzu misali a bidiyon mu na gaba kuma, insha Allah zan nuna ma yadda za ka gane ko an ɓoye wani application a cikin wayarka wanda baka san da zamansa ba. Kamar yadda na faɗa muku, ana iya ɓoye application domin ya dinga ɗaukan bayanan mutum. To kawai kai tsaye a bidiyon mu na gaba ku ci gaba da bibiyan mu, insha Allah zan muku bidiyo ta yadda zaka gane ko an ɓoye application a cikin wayarka. Kuma shi ma dai za mu yi amfani da wannan application ɗin kamar haka. Don haka mu kasance da ku a bidiyon namu na gaba. Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku yi follow idan a Facebook ne, ku yi sharing, sannan ku yi liking. Mu kasance da ku a bidiyo na gaba. Na gode.